Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa da Wuta, kashi na 17. A yanzu ma Umman a zaune take tana karanta wasiƙar jaki, ta ji saukar muryar Rahama a cikin kunnuwanta. Ban san me kike nufi ba Maryama, da har yanzu kika kasa yin wata hoɓɓasa akan batun auren yaran nan. Na faɗa miki aure nake son yi wa ‘yata a arewa, kuma da Faruk. Idan ke ba za ki iya tunkararsa da zancen ba, ni zan iya. Naki kawai ki tilasta masa idan ya masa. Ummi ta ɗago ta dube ta, fuskar ta babu walwala ko alama. Sannan ta mayar da kanta ƙasa, tana ci gaba da gyaran aka yi fata da nilkwata ɗin da take yi. Da ke fa nake magana Maryama, ba haka muka yi da ke ba. Ta sake maimaita wa Umma, fuskar nan babu annuri ko alama. Ummi ta kalle ta cikin yanayin damuwa da rashin mafita ta ce, "Ban san ta inda zan fara yi wa Faruk auren dole ba." Sororo Rahmat ta yi kamar bunsuru a mayanka, kafin ta kama bakinta ta riƙe cike da al'ajabi tana kallon Ummi. Fiye da sakanni 30 tana kallon ta kafin ta ce, "Kina nufin ita Safanar tawa tana da wata makusa ne? Da hawa wani namiji zai guji ta yinta? Me ta rasa? Yarinya kyakkyawa ga kyawun ƙira jiki. Na tabbatar da babu namijin da ba zai so kasancewa da ita a matsayin mata aurensa ba. Yarinya mai tarin masoya? To idan haka ne ki ba masoyan nata damar su fito su aure ta mana. Me yasa dole sai Faruk?" Saboda da shi hankali na yafi kwanciya. Shi nake yi wa sha'awar aurenta. Ummi ta sauƙi ajiyar zuciya tana jin wani irin modolan bakin ciki ya tokare ƙahon zuciyarta. Ki kira shi yanzu ki yi masa maganar ko za mu samu mu wuce wurin Maryama. Ta jinjina mata kai haɗe da janyo wayarta ta lalubo sunan Faruk. Latsa kiran shi ta yi. Bugu biyu ya ɗauka haɗe da sallama ya gaishe ta. Waya hands free take kamar yadda Rahmat ta bata umarni. Faruk, magana nake son mu yi da kai. Ya kamata a ce ka nemi mata aure haka nan ka yi aure. Shekarunka ƙaruwa suke yi ba raguwa ba. Ni ma zan so ganin yaranka. Ya murmushi kafin ya ce, Ummi, a ci gaba da yi mana addu'a. Har yanzu dai ban samu wata mata auren ba bayan Aisha. Ta yi saurin katse shi. Ba ka rasa komai ba da mata aure za ta yi maka wahalar samu. Idan ayo ka so aure za ka yi shi Umar Faruk. Amma tun da ka faɗi haka, ni na sama maka mata, son kowa kin wanda ya rasa. Shiru yana rasa abin cewa. Dan shi har yanzu zuciyarsa a rufe take ruf. Bai buɗe ta ba, dan bai ga yadda wata mace za ta iya samun gurbin zama a cikin ta ba. Aisha kawai da soyayya ta yi girma. Shi ya saka har yanzu ya gaza zare ta daga rayuwarsa ma gabaki ɗaya. Kai shiru Umar Faruk, ka san dai ba zan yi maka zaɓin banza ba ai ko? Na sani Ummi. Amma me? Kada mu yi haka da kai. Ka karɓi zaɓi na tun ba mu je ko ina ba Umar. Ba za ka yi da na sani ba. Ta ɗaure shi tam da jijiyoyin jikinsa. Ba zai iya musa mata ba. Amma har ga Allah shi dai bai shirya karɓar kowace mace ba dai a yanzu. Auren soyayya yake sanyi ba auren haɗi ba. Safna ta Legas, diyar ƙanwata Rahama, ita na zaɓa maka. Ka dai san kyakkyawar yarinya ce, babu abin da ta rasa. Ina fatan za ka min biyayya ko don sake ƙulluwar zumunci. Rabin shi da ganin yarinya an fi shekara 5. Kuma shi ko ganin da ya mata yarinya bata wani kwanta masa ba. Ga shiga banza, babu ruwanta da yafa mayafi. A cikin gidansu ma da ta zo, daga jeren wando take yawo hankalinta a kwance. Sannan idan za ta fita, tana iya saka pencil gown kawai ta ɗaura ɗan kwali. Babu ruwanta da mayafi. Gashinta ko da yaushe a buɗe yake a cikin gida. A taƙaice dai ba ta da tarbiyya. Bai ga ta yadda za ta iya tarbiyyantar da nata yaran ba. A hakan ne Ummi take zancen haɗa su aure? Kuma wannan ganin da ya mata da ta zo shine na farko kuma na ƙarshe. Ba da irin da yake burin yin rayuwa aure ba. Ba ma kalarsa ba ce ita. Gida dai sai can Lagos ɗin za ta fi samun daidai da ita. Kai shiru ɗan albarka. Ummi ta katse masa dogon tunanin da ya lula. Ki haƙuri Ummi, amma wannan yarinya ba ta daga cikin irin macen da zan iya rayuwa da ita. Ummi, baki lura da tarbiyyarta ba? Tamkar ƙasa ta zage Ummin ta shiga haka ta ji. Antarama ta tsuke fuska tana jin yadda za ta iya zabga masa mari da a ce a kusa da ita yake. Dilin ƴarta ta ce yake jifa da waɗannan kalaman? Beside, ni ban shirya aure ba yanzu gaskiya Ummi. Ki yi haƙuri, duk sanda na shirya zan nemi yarinyar kirki wacce ɗabi'unta suka dace da yarinyar musulmi sai in aura. A fusace Ramu ta fusge wayar, cikin hucin haushi take faɗin. Waye kai da kake da bakin faɗin waɗannan maganganun ga Safina? Ce maka aka yi ta ya kwanta ne ko ta rasa masoyi? Me yasa kake tunanin zaka iya cin zarafinta ka zauna lafiya? If Faruk ya kashe wayar. Ba burinsa ba ne yau kanwan mahaifiyarsa rashin kunya ba, amma ba zai iya jure wasu kalaman nata ba. Shi ya saka ya saurin kashewa gudun samun matsala. Idan ma plan kuka shirya ke da shi Maryama, ki sani wallahi ba za ku ci mutuncin yarinya ta a banza ba. Kin manta cewa zan iya yin komai ga duk wanda ya nemi ya rena min hankali. Babu wani plan da muka shirya Rahama. A gaban ki fa na kira shi. Yaushe yake tunanin mun yi da har zan shirya masa abin da za mu yi? Tsabu takeici. Rahama ji ta kamar ta soke wa Ummi marukan da ya kamata ta soke wa Faruk. Wallahi idan har baki tilasta masa auren Safina ba, sai na tona miki asiri duk duniya ta san abin da kika aikata. Daga haka ta fice daga gidan. Tana ji tamkar zuciyarta za ta tarwatsa allon kirjinta ta burtso waje. Tun da ya sauke wayar yake jin wani irin tukukin bakin ciki yana soya zuciyarsa.
Shi ya ɗauka da ya soko zancen Aisha zai ji ko da alamun sassauci ne game da ita a wurin ummin nasa. Amma sai lura da kaucewa maganar ma take yi. Ya sani ko da a yanzu za ta amince masa da auren Aishar, zai wahala ita Aishar ta amince. Domin ko alama bai hangi sauran soyayyarsa ko ɗigo a cikin idanuwanta ba. Ya san ba za ta taɓa auren shi ba a yanzu, kuma ba zai ga laifinta ba. Amma zancen auren Safina babu shi, ba zai taɓa iya auren yarinyar ba, ya ayyana a ransa. Lambar Farida ya latsa, bugu ɗaya ta ɗauka. Ko sallama ta bai tsaya amsawa ba ya ce, "Yanzu Ummi ta kira ni, wai tana so ta haɗa na aure da Safinar Lagos ta Anta Rahama." Tun bai kai ƙarshe ba Farida ta hau sallallami. Safina dai wadda na sani? Wallahi kaka fara, Faruk. Ni ban ma zan so ka haɗa iri da Anta Rahama ba gaskiya. Ka san cewa har yanzu ba tuba ta yi ba kuwa? Ko zuwan nan da muka yi wurin Ummu ba mu same ta ba, wai tana hotel tare da wani alhaji da ta samu sabo. Idan har bata tuba ba a yanzu kuwa, sai yaushe za ta tuba ta daina duk abubuwan da take yi? Fushi da bakin uwa ne fa a kanta, kuma ummun ta sani tunda ita ke yawan ba mu labari ma. To kuma dan me za ta matsa maka ka aure yarta? Tsarin ma san bai ba gaskiya. Kuma wani irin hali gare ta, inda a ce ita ‘yar ta ta kirki ce, to da da sauƙi. Amma fa Farida ita kanta yarinya ba ta da tarbiyya. Ki tambaya ki ji yadda ta zauna a gidan wani hutu da ta taba zuwa. Ko abinci an ce in dai ta ci nan take barin plate din, sai dai a ɗauke mata, sannan ga shiga banza. Tun na san wannan Faruk, gaskiya ba za ka aure ta ba wallahi. Allah ma ya kyauta mana. To, amin dai, sai ku taimaka min ku shiga zancen nan Farida. Kin san halin Ummi, idan ta kafe akan magana ba ta ji ba ta gani. Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu. Na gode sosai. A gaishe da yaran. Yana kwance bayan ya gama cin fried rice da kazar da ya yi oda. Ya kunkuɗi lemon Sprite. Sannan ya latsa kiran Aisha. Kamar ba za ta ɗauka ba, can kuma sai ta ɗauka amma ta yi shiru. "Baby Aish," ya furta a hankali cikin wata irin murya da shi kansa bai san yana da ita ba. Ta ji shi, ta kuma ji da ya kira sunan nata da ya sauka cikin zuciyarta. Amma duk da haka shiru ta yi masa. Ki min magana idan ba so yake yau ɗin nan in zo gidanku ba a cikin daren nan. Ta riƙo baki, To ba sai ka zo ɗin ba mu gani?" Sai ji ta bashi dariya. "Kina son gani na ne?" In ji waye? Ta tambaya tana kulalo ido waje. Ya sake yin wata dariyar. Mai da wukar, ni ban ce wani ya ce ba. Tambaya ce kawai ne. To ni dai ban ce ba. Ni na ce, ki rantse ba kya son gani na. Eh, ba na so. Ai ba ki rantse ba. Wai ma yanzu fushin ne ake yi da ni ba a wuce ba? Ni dan bawan Allah me zan yi a yafe min dan Allah? Shiru dai bata amsa masa ba, sai kuma ta ji ya ce, "Ba za ki yafe wa coconut ɗinki ba haka nan? Ki yi haƙuri ki karɓi soyayya ta Aisha. Yau ba zan iya bacci ba sai kin ce kina so na. Ko kuma in nemi rijiya mai zurfi in faɗa a cikinta. Sai in bi ka ciki ai, idan ma baka karasa mutuwa ba in zaune maka akai har sai ka karasa." Ta rufe zancen da dariyar da har sai da ya ji ta. Zuciyarsa kuma ta amsa, "Da gaske zaki iya karasa ni?" Zan iya mana. Kaga daga nan ni ma idan ba a sami mai fitar da ni ba sai in biye ka. Kada ki janyo mana mutuwa alhalin ko aure ba mu yi ba, balle mahaifi masu yi mana addu'a. Da wa za ka yi auren? Da ke mana, ya ba da amsa. Yana jin wani irin daɗi saboda hirar da yake yi da ita. Ba dai ni ba, sai dai wata. Jin ajin nan ya isa haka Aisha. Dan Allah ki taimaki dan marayan Allah. Kada ki bari in faɗa cikin rijiyar nan. Ku dai ba kya son auren talaka ne. Ran da ji ya ɓaci da farashinsa, ya sa ta yi saurin kashe wayar tana barin shi da tunanin network ne kila ba da gangan ta kashe masa waya ba. Soyayya ruwan zuma, ya faɗi a bayyane. Fuskar sa faɗaɗa da annuri. Sake bin kiran yayi amma sai ta ki ɗauka. A ƙarshe ma ya ji wayar a kashe. Kenan fushi dai ko? Lallai akwai aiki a gabansa. Ya lura Aisha rigimammiya ce. Ko dai fushin take da shi ne har yanzu. Ya ci gaba da gwadawa amma baya samun ta. A ƙarshe dai sai text ya rubuta mata. Da ke da fushin naki duk I love you. Ki kula da kanki. Sannan ya ajiye wayar. Yana tunanin ta yadda zai fuskanci Kabiru Sufyan. Sallar Isha'i da ya ji ana kira, ya miƙe ya ɗauro alwala. Sannan ya fito domin nufan masallacin da yake kusa da hotel ɗin. Kuma ko da gama sallar bai dawo ba, a bakin masallacin ya zauna tare da wasu matasa da ya ji sun kaure da hirarrakin siyasa. Bai dai saka musu baki ba, amma ko ba komai ya ji daɗin zaman saboda kaɗaicin da yake cinsa na tsawon lokaci tun bayan fitar shi daga prison. Ya jima a gurin kafin ya mai sallama ya koma hotel. Yana zama ya ɗauki wayarsa ya duba, sai ga text message ɗinta. "The number you are trying to call is not available at the moment." Bai san sanda dariya ta kubce masa ba, sai ya latsa kiranta, cikin sa'a ya same ta. Ta kuma ɗauka. "Wa ke magana?" Ta tambaya cikin sigar tsokana. "Sunana Khalid Abdullahi, ni investigative journalist ne, and you?" "Aisha Abdallah," ta bashi amsa. Kafin kuma ta ce, "Ashe surname ɗin mu iri ɗaya. Ta ya zan iya taimakon ka?" Soyayya.
Soyayya ki nake neman, Aisha Abdallah. Please ki karɓi soyayya ta. Ni alƙawarin zan baki dukkanin kulawa. Malam, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi? To an riga ka, ni mata aure ce. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kada ki saka zuciya ta bugawa fa. Allah da gaske nake. Idan muka ƙara kwana a hakan zan iya rasa nutsuwa. Ki taimake ni, Aisha." Ta yi dariya mai isarta kafin ta ce, "Na jima da amincewa da kai a matsayin abokin rayuwata, Khalid Abdullahi. Ina son ka, ina son ka da dukkan zuciyata, da dukkanin abin da na mallaka." Daga haka ta yanke kiran, tana jin yadda kunya ta tsarga ta. Ba za ta cuci kanta ba, ba kuma za ta ci gaba da dakon soyayyarsa ba tare da ta fallasa masa sirrin da ke ranta ba. Tana ganin yana ci gaba da kiranta, amma ta gaza ɗauka. Sosai zuciyar take dokawa da soyayyar Khalid. Soyayyar da ta tsammaci tun daga kan Faruk ta gama yin ta. Saukar text message ɗinsa ta ji har guda biyu. Na farko ya rubuta, "Thank you so much, Aisha Afra. Insha Allah ba za ki regreting ɗin amincewa da soyayya ta ba." Sai na biyun kuma ya saka, "I love you. Ki kula da kanki, okay? Good night." Ita kaɗai ta dinga blushing, da alama Khalid so yake ya zautar da ita. Soyayyarsa take jin baki ɗaya tana yawo a cikin jini da jikinta. Anya ko zuciyarta za ta iya ɗauka? Anya soyayyar Khalid ba za ta yi mata yawa ba kuwa? Haka ta kwanta zuciyarta fes, tana jin tamkar babu ya ita a duk duniyar nan. Kamar ta fi kowace mace sa'a abokin rayuwa. Ta jima ba ta yi bacci mai daɗin na yau ba. Tunda ta kwanta kuma bata farka ba har sai da wayar ta yi kiran sallah. Kafin ta miƙe kuma ta ji ringing ɗin wayar. Ko da ta duba Khalid ne, kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta daure ta ɗauka. Cikin muryar bacci ta ce, "Hello?" Lokacin sallah yayi. "Na tashi, ban dai miƙe ba ne." Ta bashi amsa tana ƙoƙarin watsakewa. "Alright, a je a yi sallah, okay?" "Insha Allah." Har zai yanke kiran sai kuma ya ce, "Ki min addu'a kin ji? Yau dai zan tunkari Kabiru Sufyan face to face." Gabanta ta ji ya faɗi, da sauri ta ce, "Amma me yasa? Baka gudun yi maka wani abu?" Murmushi wanda har sai da ta ji shi kafin ya ce, "Idan ma wani abu ya same ni, aikin san gurin sa na je. Sai ki tsaye har sai kin yi min haƙƙin kisan da yi." Ji ta idanuwanta sun yi raurau kamar za ta yi kuka. Can kuma sai ta ji maiko a kwarmin idanta. Ashe hawayen ma sun fito bata sani ba. "Please, dan Allah kada ka je wurin sa, Khalid. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Kada yi maka wani abu. Da izinin Allah ba zai yi min komai ba, kin ji? Ki je ki sallah. Kada ki manta ki saka na addu'a. Allah ya kare ni." Ta jinjina kai, "Insha Allah. Amma kafin ka fita ka kira ni. Kuma idan ku rabu shi ma ka kira ko zan samu nutsuwa." "Zan kira ki. Bye, ki kula." Ya yanke wayar. Dan da alama idan ya biye mata dukansu ba za su nufi sallar ba. Kuma an kusa tayarwa a masallacin da yake zuwa. Da misalin ƙarfe 10:30 yayi wanka ya shirya. Sannan ya ci chips ɗin da ya oda. Bayan ya gama ya ɗauki wayarsa da hula da pickup. Har zai fita tana da rigimammiyar tasa da ta ce ya kira kafin ya fita. Ya kira ɗin amma bai same ta ba. Mai da lokaci don haka bai tsaya jiranta ba. Kawai ya fice. Sai da ya shiga WhatsApp ɗinsa ya duba full address na Kabiru Sufyan wanda CSP ya tura masa. Bolt ya duba kuma ya yi sa'a akwai wani a kusa. A take ya kira shi kuma babu jimawa sai ga motar ta iso har inda yake. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka isa ƙofar gidan su Kabiru Sufyan wanda yake unguwa guda a cikin Wuse 2. Bayan ya sallami mai motar, kai tsaye tunkari bakin gate ɗin farko. Sai dai na zuwa masu gadi suka dakatar da shi. Dama ya san za a rana. Ya yi murmushi bayan ya zaro wayarsa daga cikin aljihu, ya gano wani hoto, sannan ya nuna musu. "Sunana Khalid Abdullahi, ɗan jaridan nan da ya gudo daga gidan yari kwanakin baya. Ban sani ba ko kuna da labarin neman da ake min ruwa a jallo." Tabbas suna da labari, domin ku irin maƙudan kuɗin da aka saka ga duk wanda ya gano shi, har sai da suka yi kwaɗayin a ce sun san inda yake ɗin. Ɗaya daga cikin su ya ce, "Me ya kawo ka nan? Ko baka san cewa har yanzu gwamnati tana neman ka ba?" Murmushi a karo na biyu, sannan ya juyar da wayar tasa ga gaba ɗaya mutumin. "Kaifa, ka gane ni ko?" Ya jinjina kansa. "Na gane ka, Khalid. Yanzu kake mu ɗauke ka mu kai wa hukumar ne?" Ya gyaɗa masa kai. "Ko alama, na zo wurin mai gidan nan ne. Akwai magana mai muhimmanci da nake son tattaunawa da shi. Sannan ta yi mai gidan naku zai ƙara samun gagarumin ɗaukaka a gwamnati ta sallar zuwan nan nawa wurinsa. Kun ga idan har mai gidanku ya ƙara samun gindin zama a gurin gwamnati, kuma kakarku ta yanke saƙa, albashinku zai ƙaru kuma darajar ku za ta ɗauku." Da suka washe baki, tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne. To amma kuma idan aka samu akasi fa, idan wani abin na daban ya faru, me za su ce da ogansu? Kafin ɗayan sai lalubo amsar tambayoyin da yake yi wa kansa, ya tsinci muryar chief security ɗin gidan yana tunkaro inda suke. Sanye yake da uniform kalan nasu. Sai dai shi nasa sun sha bamban, na oga kwata-kwata ne. "Ku bashi ya shiga," in ji mai gida. Ya faɗi maganar da ta sanya Khalid Abdullahi juyawa ya kalle shi. Maganar da ta jefa shi sosai a duniyar mamaki. Ta ina Kabiru Sufyan ɗin ya gan shi? Ya aka yi san ya zo yana ƙofar gidan? Bai tsamo kansa daga mamaki ba. Ya sake jin saukar muryar chief security ɗin yana masa magana.
The great investigative journalist, Khalid Abdullahi. Yallaɓai ya ce ka shiga ciki, akwai wanda zai yi maka jagoranci zuwa babban falon tarbar baƙi. Ina jiran ka a can. Bai nemi jin ƙarin bayani ba, kamar yadda bai gama tantance shin da gaske mai isar da saƙon yake ba ko da wasa. Tamkar bindi haka ya ci gaba da bin shi har zuwa farfajiyar gidan. Sai yanzu ne ya ga girman gidan, ashe a waje ba komai ba ne. Girma ne irin wanda za a iya gina manyan gidaje guda 20, kowanne tare da parking space ɗinsa da zai iya ɗaukar motoci guda huɗu zuwa biyar. A gaban wani babban gini suka tsaya, sannan chief security ɗin ya dubi Khalid ya ce, "Ga wanda zai ƙarasa da kai nan ciki." Daga haka ya juya ya bar gurin, yana barin Khalid ɗin da zallan mamakin da baya jin zai iya fita daga cikinsa. Har sai ya gansa a gaban Kabiru Sufyan ya faɗa masa yadda aka yi san ya zo ƙofar gidansa. "Mu je ko?" Wani matashi ya farta yana duban Khalid, kafin ya gaba ya mara masa baya. Inda yake zuwa manyan gidaje na 'yan siyasa da 'yan kasuwa, bai taɓa zuwa ƙaton gida mai kunshe da ƙayataccen falo sama da wannan da yake tafiya a cikinsa ba. Kafafunsa ke sauka a saman wani irin lallausan kafet da ya kasa gano ƙarshensa. Komai na ɗakin fari ne tas, abin mamaki kuma babu ko alamar datti a jiki. "Bismillah, ka zauna, yana fitowa yanzu." Kuma bai rufe baki ba sai ga Kabiru Sufyan ya bayyana a cikin ƙaton falon nasa. Fuskarsa ɗauke da annuri yake duban Khalid, kafin ya nema wa kansa kujera ya zauna, jikinsa sanye da manyan kaya. Lallausan yadi ne kalar sararin samaniya, sai farar hular zanna bukar da sakin da ya tafi daidai da sakin yadin jikinsa. Cikin girmamawa Khalid ya gaishe shi, Kabiru Sufyan bai amsa ba, sai hannu da ya miƙa wa Khalid alamun sa gaisa. "Ka saki jikinka tamkar kana cikin falon gidanku," ya furta cikin sakin fuska. "Ka saka an kashe min mahaifiya kuma kake batun in saki jikina a gidanka?" Abin da ya so furta masa kenan, sai dai ba dama wai zuwa maka da kare. A hankali yake so ya bi komai, ya san waye a gabansa, ya kuma san wasu daga cikin muguntarsa. Shi ya saka yake son sa rabu da shi lafiya, kafin duk wani bincike da ake yi a kansa ya kammala. "Na san za ka yi mamakin zuwa na gidanka. Na zo ne face to face mi da ta ƙare." Zuru wa Khalid yana kallon shi, yana mamakin courage ɗin yaron. Ba tun yanzu ba ya san halinsa, ya kuma san yadda san bai da tsoro ko kaɗan. Alhaji Kabir Mai Tama ya bani sunayen abokan almundahanarsa. Sai dai ba ƙaramin mamaki ne ba, jin sunayen waɗanda ake yi wa kallon mutanen kirki. Daga nan ya lissafa masa duk sunayen da ya faɗa masa. "Me saka kake faɗa min?" ya tambayi Khalid. Ko ba kuma ya ɗan ji sanyi a zuciyarsa, wanda har sai da ya bayyana hakan ta hanyar fitar da iskar da bai yi zaton yana riƙe da ita ba a bakinsa. "Saboda ka daina farautar rayuwa ta, yallaɓai. Ka bar ni in huta haka nan. Ina son samun freedom kamar kowa." Zaro ‘yan fici-ficin idanuwansa masu kama da tebur da aka kwantala da yatsa guda yayi. Mamaki na bayyana kansa ƙarara a saman fuskarsa. Khalid ya saurin datse mamakin nasa da cewa, "Yaranka da suka sace mahaifiyata, suka kashe ta, sannan suka yadda gawarta a ƙofar gida. An kama su, suna hannun hukumar DSS. Ban sani ba ko ka san wannan." Shiru yayi. A karon farko na rayuwarsa da yake rasa abin faɗi a gaban wasu. Wasu da suka kasance kaskantattu a gare shi. Khalid ba kowa ba ne face fakirin ɗan jarida, ɗan jaridar da bai mallaki ko naira miliyan 5 tasa ta kansa ba. Sai kuma ya gajeren murmushi. "Duk ba wannan bayan labai, dan Allah ka daina farauta ta haka nan. Ka ƙyale dangina domin ba su da haƙƙin komai akai. Ni ne Khalid, ni ne ɗan jarida, ba iyayena ko ƴan uwana ba. Kuma babu abin da Kabir Mai Tama ya faɗa min akan ka. Former IG Abdullah ne a gaba. Kuma an sauke shi. Ina tsammanin zancen ya ƙare haka nan aiko?" Kabiru Sufyan ya sake yin wani murmushin, murmushin ƙarya, wanda ko kaɗan hakan bai bayyana nishaɗinsa ba. "Na daɗe da sanin baka da tsoro, Khalid, amma ban yi tsammanin rashin tsoron naka zai saka kalli idanuwa naka faɗa min maganganu irin waɗannan ba. Na ɗauka ka zo ne mai magana ta fahimta, shi ya saka ina jin labarin ka zo, na ce a shigo da kai. Duk da uzurin da nake da shi a gabana." Shi ma Khalid murmushin yayi kafin ya ce, "Ba rashin kunya nake yi maka ba, yallaɓai. Wallahi ba rashin kunya ba ce. Amma idan ka ɗauki hakan a matsayin rashin kunya, ka yi haƙuri, ni zan tafi." Daga haka ya miƙe. Sai dai ko taku ɗebe ba, Kabiru Sufyan ya dakatar da shi ta hanyar yi masa gyaran murya. Miƙewa ya yi shi ma, ya matso tab da Khalid yana riƙe hannunsa ɗaya. Cikin nuna ƙwarewa da pretending ya ce, "Ka tabbatar da cewa an saki yaran nan kafin faɗuwar ranar yau. Tun bayan mutuwar Rahila ban sake jin labarinsa ba, ashe Khalid ɗan jarida ka san inda suke." Khalid ya yi ƙoƙarin ƙwace hannunsa amma ya kasa. Ya kiɗa kansa yana duban Alhaji Kabiru kafin ya ce, "Ni ba jami'in tsaro ba ne, yallaɓai. Ba ni da hurumin da zan sake su ko in saka a sake su. Kana iya yin waya can sama kamar yadda ka saba, ka saka a sakan maka su. Ta yiwu su tsira, ta yiwu kuma sun shiga kenan, kwa haɗe a kotu." Daga haka ya fusge hannunsa yana barin ɗakin. Duk da ya san ya ɗebo kansa ruwan dafa kansa. Kai tsaye ba gidan, masu gadi na yi masa magana amma bai kula su ba. Ya duba wayarsa, babu Bolt a kusa. Sai nan da minti 15 zai iso. Hakan ya saka kawai ya cancel ɗinsa. Ya ƙarasa bakin titi da ƙafarsa.
Sannan ya tsayar da babur ya hau. Yana jin wayarsa na ringing, ya san Aisha ce saboda sautin kiranta daban yake. Amma baya jin zai iya ɗauka har sai ya sauka, saboda ko ya ɗauka iska zai hana shi ji yadda ya kamata. Kai sai unguwarsu ya kwatanta wa mai babur ɗin. Sai dai ya shaida masa ba sa zuwa haccan saboda akwai tazara. Idan ya hau babban express har unguwarsu ana iya kama shi. Sauka ya sallame shi, sannan ya tsayar da green car ya hau. Ko da ya isa gidansu, ƙofa a datse take da ƙaton kwaɗo, hankalinsa ya ji ya tashi. Dan zai iya cewa tunda suka dawo gidan nan, bai taɓa ganin an garkame shi ba haka. Ko da Islamiyya Umma za ta tafi takan bar Samha a gidan, ko kuma shi ko Kasim idan suna nan. Amma ba dai a datse gidan ba. Yana nan tsaye yana tunanin mafita, sai ga Samha da ƙaninta Ma'aruf. Tana ganin shi ta hau murna tana masa sannu da dawowa. Gidan a rufe Samha. Dama babu kowa a cikinsa? Dadi ya sa Anta Amara suna nan. To kuma shekaran jiya duk suka tafi. Ni ba zan iya kwana ni kaɗai ba ya Khalid. Shi ya saka na rufe shi kawai na koma gidanmu. Ta dire zancen tare da saukar hawaye. Tana jin tamkar taɓin mutuwar Umma ne yake neman zama sabon rauni. It's okay. Ina key ɗin yake? Ya tambaya yana kallanta. Ya ɗora da Maruf, je ka kawo min idan ka san inda yake. Da sauri yaron ya tafi. Khalid ya dubi Samha da har yanzu hawayenta bai dakata ba. Ina Kasim? Tunda safe nake neman wayarsa ba ta shiga. Ya ce min zai kashe wayarsa yau. Ya ce min zai kashe wayarsa yau saboda za su fara rotation na rajista da aka fara. Ya jinjina kansa. Haka ne, na gani a news an fara shiga ƙauyuka da makarantu domin yi musu katin zaɓe saboda zaɓen da ya fara kusantowa. Hakan ya tuno masa da wani makamin da za su yi amfani da shi domin su raunata mugayen da ke bibiye da wannan harƙallar da suke son warwarewa. Maruf na zuwa da makullin, Samha ta karɓa ta buɗe masa gidan ya shiga. Yana jin yadda gabansa ke tsananta dukawa tare da sunan ummansa. Samha dama bata shigo ba, tafiya suka yi ita da Maruf, don dama aikensa a kai. Tun kafin ya zauna ya ji ringing ɗin wayarsa, Aisha ce. Hakan ya saka shi ɗauka yana sauke numfashin da bai san yana riƙe da shi ba. Ba haka muka yi da kai ba Khalid, ta furta a hankali cikin rashin jin daɗi. Ta ci gaba da cewa, ka sa hankali na ya tashi, na gaza komai saboda tunanin halin da kake ciki. Afuwan baby girl, na yi kuskure, a yafe min. Ba zan yafe maka ba sai ka faɗa min dalilin ka na saba alƙawarin. Aisha rigima, ya ayyana a ransa. Na kira ki fa ban samu ba kafin in fita. Kuma na ɗan so makara, shi ya saka ko text message ban samu na rubuta miki ba. Daga baya kuma fa? Ta jefa masa tambaya, muryar ta cike fal da rigimar da ta koyi yi masa. Ni dai na karɓi laifi na Aisha. Na yi kuskure, ba zan sake ba. Na ji, na haƙura. Yanzu kana ina? Ka je wurin Alhaji Kabirin? Yaya kuka yi? Sai kuma ta dafe bakinta kafin ta ce, na manta ashe da ɗan jarida mai riƙe da sirri nake magana. Sautin dariyarsa ta daki dodon kunnenta. Wai abu baya wucewa a wurinki ne? Me faru kuma ni uwan laifi? Tana ƙarasa maganar ta turo bakinta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 18. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.